Da wuya ka ga mutum ya yi zina a duniya ba a rama ba. Imamu Shafi'i ya ce man ya zina yuzna bihi walau bi jidari. Duk wanda ya zina sai an rama zinan nan da shi ko daga katangar gidan shi. Ba yiwuwa ka yi rayuwa kana zina kawai kai ka zo ka ta tarbiyyar ɗiyarka. Akwai kula gare ka. To insha Allah ko cikin kwalba kake sa ta. Iyakar kula da tsaro sai an rama, ba dai ka yi ba. In kuma ka san baka yi ba zina, to ka tuno irin cin zarafin da kama 'yan mata ɗiyan wasu, wallahi sai an rama shi ko bai kai zina ba. Ai malamai sun ce ko da bizu kama wata, to ka ji rarar da ka haihu, in Allah ya daɗe ka sai an mata ita ma wannan abu. Ba ya faɗuwa wannan bashi ne ka ci ma kanka. Idan kai Allah ya maka buɗi, ɗan kasuwa ne kai, kaji aljihunka ya cika, sai ka zama mazinaci ko? To albishirinka, sai ka gama tara kuɗi ka yi ɓaɓɓakeken gida, wallahi wani ƙaton banza ya shigo ƙurye-ƙurye gidan ya yi zina da ɗiyarka kuma kyauta. Haka Imamu Shafi'i ya ce. Ya ce man yazina fi baitin bi alfai dirhamin fi baitihi yuzna biduni dirhami. Ya ce duk wanda ya ga kuɗi sun kai kuɗi yana ba da dirhami 2000 a kan ya yi zina, ya ce to albishirin shi, cikin gidan shi za a shigo a yi zina kyauta. Kuma haka nan ne, wallahi babu in ma mutum ya san ya taɓa zina to ya rance da Allah ya dafa Ƙur'ani ana nan ana yin ta bai sani gidan shi, ko matar shi tana yi, ko uwar shi tana nan tana yi, wata dai wadda in ya bayyana gare shi zai ji baƙin ciki da damuwa. Domin yanda baka tausaya ba, baka ji tsoron Allah baka je ka ɓata diyar wani ko matar wani ko ƙaunar wani, ka sanya su cikin damuwa, wallahi Allah ba azzalimi ba ne, sai an rama. Sai wanda kake jin zahinta kuma sannan wato abin ya faru.